A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanku da kasancewa tare da ni a episode ɗinmu na yau. Ramadana yana tafiya a hankali. Kowace rana tana wucewa, kowane dare yana raguwa. Wasu sun yi azumi, wasu sun yi sallah, wasu sun karanta Alkur'ani. Amma akwai wani tambaya mai zurfi wanda mutane da yawa ba sa tsayawa su yi. Shin Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi azuminka? Domin shi azumi ba yunwa da ƙishin ruwa ba ne kawai. Akwai waɗanda suke hana jikinsu abinci, amma ba su hana harshensu magana mara kyau ba. Akwai waɗanda suke jin yunwa, amma idanunsu na kallon haramun. Akwai waɗanda suke shan wahalar azumi, amma zuciyarsu tana nesa da Allah Maɗaukakin Sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana gargaɗi mai tsanani cewa duk wanda bai bar maganan ƙarya da kuma aiki da ita ba, Allah Maɗaukakin Sarki baya buƙatar rashin cin abincinsa da shansa. Ka ji wannan da kyau, ba a ce azumin bai inganta ba, amma Allah yana nuna cewa azumi yana da ruhinsa, kuma ruhinsa shine tsoron Allah. Azumi yana koya mana wani abu mai girma, cewa za ka iya barin halal saboda Allah. Abinci halal ne, ruwa halal ne, amma ka bar su saboda Allah. Har za ka iya barin halal saboda shi, to me yasa za ka kasa barin haram saboda shi? Akwai wani azumi da Allah yake so, azumin da idanu suke azumi, azumin da harshe yake azumi, azumin da zuciya yake azumi. Idanu suna azumi daga kallon haram, harshe yana azumi daga ƙarya da gulma, zuciya tana azumi daga hasada da ƙiyayya. Wannan shine azumin da yake canza mutum. Ramadana ba kawai kwanaki ba ne na yunwa, lokaci ne na tarbiyya, shine da Allah yake koyar da zuciya yadda za ta rayu, yadda za ta ji tsoronsa, ko da babu wanda yake gani. Domin azumi ibada ce ta sirri, wanda mutane za su iya ganin ka kana sallah, za su iya ganin ka kana karanta Alƙur'ani. Amma azumi sai Allah Maɗaukakin Sarki ne kaɗai ya san gaskiyarsa. Da haka, ka gyara zuciyarka, ka tsarkake niyyarka, ka kiyaye harshe da idanu, domin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake karɓa ba yunwa ba ne kaɗai, yana karɓa ne daga zuciyar da take tsoronsa kaɗai. Wannan shine Ramadan tsakanina da Ubangijina tare da Dr. Wamba. A episode ɗinmu na gaba, za mu yi magana akan wani abu mai ban tsoro. Mutumin da Ramadana ya wuce, amma kuma ba a gafarta masa ba. Domin mafi girman rashi a Ramadana shine ya ƙare, ma zuciya ta kasance kamar yadda take a da. Bisalam.